Baya. Sannan kuma ya zama wato ba an faɗa guda huɗu ba abin da yake najasa ba. To wannan yana da cikin sharaɗan sadaki, yana da cikin sharuɗan sadaki ya zama to dukiya ne ko abin da zai iya komawa zuwa dukiya, kuma ya zama to tsarkakakke banda najasa, sannan ya zama to mai amfani, sannan kuma ya zama to za a iya bayar da shi, banda abin da ba zai iya yiwa ka ba da shi ba. Kamar ka ce ka yi sadaki da gudajjen bawanka, ka yi sadaki da motarka da aka sace, ka yi sadaki da baburinka da ya bata, wannan ba zai zama a matsayin sadaki ba. Sai abin da ya zama to za ka iya ɗaukar sa ka miƙa, shi ake kira sadaki. An fahimta? To akwai inda aka ce mace ta ci sadakinta gaba ɗaya, akwai inda aka ce mace ta ci rabin sadakinta, akwai inda ma za a ce babu sadakin gaba ɗaya akan wannan matar. To dai za mu ji irin wa'annan matsalolin in Allah ya da cikin wa'annan hadisai da za mu karanta. Na'am.
باب الصداق.
To babu da zai bayani akan sadaki.
عن أنس رضي الله عنه
An karbo daga Sayyidina Anas, Allah ya kare ta gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Anas ya karɓa daga manzo sallallahu alaihi wa sallama.
أنه أعتق صفية.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yanta Safiya bintu Huyayyi, da Safiya matarsa wadda take ɗaya daga cikin Banu wato ainihin Hawazin, wanda aka kama ta a yaƙin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi, a yaƙin da ya je ya aka kamo Safiya. Bayan an kama ta, Safiya bintu Huyayyin, aka manzo sallama ta faɗo a cikin ganimar yaƙin manzo Allah. Annabi sallama ya karɓe ta, ya yanta ta, shine a ataka Safiya. Manzo Allah ya yanta Sayyidatina Safiya. Ita asalin Sayyidatina Safiya dangi ce ko zuriya ce ta Annabi Haruna. Da ta aiki ta auri wani miji ake ce masa Abul Hukaiki, wanda shi Abul Hukaiki din shine mijinta. To sai aka kashe shi a yanar yaƙin Khaibar. Sai aka kama wato ainihin mata da aka kama su, to Safiya tana cikin wanda aka gamo a matsayin ribar yaki. Sai wanda Allah ya karɓe ta, sai ya yanta ta.
وجعل عتقها صداقها.
To kuma daga baya sai annabi ya sanya yancin da ya yi mata shi ne sadakinta idan ta zaba. Zabi aka bata, annabi zai yanta ta kuma zai aure ta. Idan ta aminta, wannan yancin da ta samu shine sadakin aurenta. Sai ko ta yadda ta aminta. Sai ta Safiya ta riga na Aisha wafati da shekara 3 dan ko shekara 4, sai wafati shekara ta 50 daga wafati daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Kaga kenan wannan hadisi a taƙaice yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yanta ta. Yanci kuma abu ne da yake buƙata zuwa ne kuɗi. Domin sai da kuɗi mutum ya samu sannan zai yanta kansa da wannan kuɗin in an dora masa kataba. To shi sai ya sanya katabar tata ko yancin nata shine mai yancin nata, shine sadakin nata. Ya sanya ya halatta a iya yin yanci da sadaki. Mace ce baiwa, mutum ya aure ta kuma ya mai da ita cewa yancin da zai mata shine sadakinta. In ta aminta shi kenan sai ya yanta ta kuma ta zama matarsa.
Al'adun kaza.
Na'am.
Kamar mace mai wadata ta iya samun da ba da sadaki?
A sosai, ai hakkinta ne, hakkinta ne, ita ce ta bar shi wawa shi kenan ba. Sadakinta miliyan 1 ne ya kamata sadakinta, amma ta ganka kai kayi ritaya baka ga abin nan ɗinka ba, sai banki kake enjoy. Kawai da ce to ai abin da za ka zo ga 500,000 sai ka haɗa da naka ka kawo, ko kuma a zo ka karɓi miliyan 1 kaka gaya wa kowa ka ba su ka kawo, to na sadakin na baka, ya halatta. Allah ya sa ya wani haka.
وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن رضي الله عنه
An karɓi daga Abu Salama, Allah ya kare ta a gare shi.
أنه قال: سألت عائشة رضي الله عنها
Ya ce, na tambayi Sayyidatina Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta.
كم كان صداق رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Ke Abu Salama sahabi ne, ba wancan Abu Salama da aka sani ba. Yasa Abu Salama bin Abdurrahman yana daga cikin tabi'ai. Ya tambayi Sayyidatina Aisha, Allah ya kare yadda a gare ta. Qalat ko sai na Aisha
كم كان صداق رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Wato nawa ne ya tambaye ta sadakin manzon Allah ga matayensa? Nawa annabi yake ba da sadaki?
قالت: كان صداقه لأزواجه 12 أوقية ونشا.
Sai na Aisha ta ce, Sadakin da annabi yake ba wa matansa shine sadaƙuƙiya 12.5.
Ukiya 12 da rabi.
قالت.
Sai da Aisha ta ce, Wai ka sa abin da ake kira nashu?
أتدري ما النش؟ قال.
Sai ya ce, Sai na ce da ita ni ban gane ba.
قلت لا. قالت.
Sai ta ce, Yana nufin rabin ukiya.
نصف أوقية. نعم.
Rabin ukiya.
فتلك 500 درهم.
Dan haka annabi yakan ba da sadaki dirhami 500.
نعم. فهذا صداق الله صلى الله عليه لأزواجه.
Dirhami 500. Wannan li azwaji ne. Wannan shi ne sadakin da manzon Allah yake ba wa matansa. Wannan tayi ne bisa umumi, amma da yawa daga cikin mata manzon Allah ai ba sada ba kuɗi ya ba su ba. Kamar hadisin da aka buɗe babun da shi menene? Ba dai yanci ne, kamar abin da aka bana na Juwairiya wanda Najashi ya ba wa manzon Allah. Sannan kaga shi ba ma annabi sadakin ya bata ba, kuma sadakin da ya bata kusan dirhami 5,000 ya bata. Shi Najashi da girmama ga manzon Allah. To ashe wasu kamar na Khadija za ga ita kafin ma a bayyana addinin musulunci nawa ne sadakinta baya ciki. A'a, yana nufin mafi yawa daga matan annabi ya ba su sadaki ukiya 12. Duk ukiya ɗaya dirhami 40 ce. Duk ukiya ɗaya dirhami 40. To 40 so 12 shi zai kama 480. Yawwa Alhaji Muhammadu, 480. To kuma ga rabin ukiya 40, 20, ya zama nawa? 500. Shi yasa ta ce to fatilka, sai ce maka lissafi dan ka san ita ma mathematician ce. Da ta ce ukiya 12 da rabi, in baka gano ukiya ba sai ce fatilka hamsu mi'ati dirhamin, shine dirhami guda 500. Dirhami 500 ya zama in ka haɗa ukiya 12 da rabi shi zai baka dirhami 500. Shine abin da manzo Allah yake bayarwa mafi yawa daga sadakin manzo Allah. Shi kuma Abu Salama Abdul Abdurrahman ɗin nan sai ce to mu yanzu a zamanin mu mukan ba da sadaki gwargwadon akuya 50, gwargwadon abin da zai siyi akuya 50 shine sadakin da suke badawa a kowane lokacin. A yanzu ba nawa ne akuya guda 50? Duk guda ɗaya nawa za a lissafa ta?
70,000.
A'a, duk akuya guda ɗaya nawa za a ce mata kenan? Duk kowace akuya dubu matsakaiciya, ba katuwa ba.
Ta baka.
To yanzu idan ka ce duk akuya ɗaya a batta a naira 15,000, batta a haka ba za dai a samu ba. Sai aka ce akalla sadakin zai kai kwatankwacin kuɗin akuya guda 15. Da haka guda nawa kenan? 15 sau 50, 750,000. Kawai ba Alaji ba ne. Shi ne sadakin da suke badawa a wannan lokacin, gwagwaran abin da zai ce akuya. To yanzu da za a ce irin wannan sadakin ake, wa zai mara matarsa? Wa zai bari ta yaki? To amma saboda ya san an ce mafi karanci ya ba da 30,000, da ya zo a sadakin yanzu sai gana ba dubu kalli za a yi daurin aure ya ba da naira 50,000. Ina zai ga darajar yarinya? Kuma abin da uban zai kashe masa wanda zai halatta masa ya ba ta ita, sai ya kashe sama da 500,000 uba. A bashi da kayan daki, a bashi da kaza, a bashi da kaza, a yi gara, a yi kaza. Ya saboda wai 50,000 ɗin da ya bayar. Ya ba da 50,000 gaisuwar uwa da uba, kuɗin zance, ya ba da 50,000 sadaki, shi kenan sai a ɗauke a kai masa. An bar uba da kayan ɗaki, an bar uba da komai, duk a 100,000 ka ko a baka ya da labule da leda da kafet da kujeru, ko duk a 100,000 da ka ba da, har ƴan uwanka in sun je ba su ga kaya na a zo a gani ba, a dinga zagin yarinyar, a ce ka rukwai matsayata. A ka gaya masa sadakin da aka ba da na manzan Allah, sai sunna ta bayyana a nan gurin, sai mu ga sunna ta fito karara. Ukiya a 12, dirhami 500, sai a yi lissafin dirham ɗin yau nawa yake, sai a yi lissafin sa kuma dirhami hijazi na wannan lokacin. To sai baka misali ce kwatankwacin akuya 50, kawai ka je ka lissafa akuya 50, ka layar da kuɗin, sai ka ba da shi ne sadakin yarinya. Kaga ai za a girmama matan. Yanzu a ce sadaki kawai kowa 250,000, sadaki iya sadaki kawai, kayan ɗaki kuma kai mata wanda za ka aura, kai za ka yi mata.
Kuma in ka sake ta ci kayan ɗakin ta, ta kuma ci sadakin ta. Kaga ya auren zai mutuntaka sosai, zai yi martaba.
Shi ne ba da. Shi ne ba da.
Shi zai dinga ba ta haƙuri yana lallaba ta. To amma rashin sanin darajar abun shi ke sa mutane suke ganin wulakantar 'ya'yan da ake ba su. Ka ba mutum 'yarka kafin shekara ya dama da ita, ga ta da goyo da ciki, ya kuma ƙyale maka ita, ba kuma yadda za a yi da shi, kuma ba abin da za a yi masa. Ciyarwar ma ba a kansa take ba, in ta yayi ɗan ma zai fuske yaron ya tafi da shi, ya kai wa kanwar kawar babarsa ta riƙe masa 'ya'yansa. Ga ta tana nan, ga uwarta tana nan, ga ƴan uwarta tana nan, ya ƙwace 'ya'yan daga wajenta don zalunci. Saboda babu shari'a, babu doka, babu ka'ida, ba san yancin kai ba. Yancin abin da aka sani kawai na wani abu ne na daban na rayuwa, ba yancin da addini ya ba mu ba. To dai ga sadakin manzo Allah, kuma muna so sunna ta dinga ɗaukakuwa.
رواه مسلم.
Imam Muslim ya rawaici wannan hadisin. Da kai zaka da Allah ka nauyaya sadakin naka. Eh, ka nauyaya mata shi, ta san cewa ta baka rayuwarta gaba ɗaya. Yanzu 50,000 me za a sai mata? Ko kujeru iya na falon ta ba za su siya ba wallahi.
Kuma ne ma suna kai 100,000, dubu rabin miliyan.
To ka ji, ka ba da 50,000 kana magana a kayan ɗaki na 500,000. Saboda 50,000 da ka bayar, uba ya gama wahala, ya gama tari, sannan ka je shekara ɗaya kuma ka sauko masa yarinyarsa, ka bar ta da ciki, shi zai ci gaba da kula da ita har ta haihu. Ma aka iya gagara, ai wulakantar ta kai. To da ka addini ne ga yadda ya tsara. In za ka ba da sadakin, ya sa da aka ce ka yanka wa ƴarka sadaki. To ni sadakin ƴata ba kaza ne. Yanzu zai nemi auren ka, to ana maganar sadaki, ba ka sanin sadakin ƴar siya wurin ɗaurin aure. Mutum yana zuwa sai zo da 25,000 ko 30,000, ko shi ne sadakin ƴarka. Gaya masa kafin yanzu. Sadakin ƴan nan 500,000 ko kuma a mata kayan ɗaki shine sadakin nata. Ni zai iya yi, zai iya bai ƙyale ka san da Allah ya hore maka yi. A wata yanzu sai ran da za a zo ɗaurin aure zai kawo ka 30,000 ko shi ne sadakin ƴarka. Abadi Allah, abadi Allah.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su, ya ce:
لما تزوج علي فاطمة.
Sanda Sayyidina Ali ya auri na Fatima, Allah ya kare ta a gare shi. Wannan auren ya faru a shekara ta biyu daga hijiran manzon Allah. Kuma an ɗaura auren Sayyidina Ali da na Fatima ne a watan Ramadana. A watan Ramadan, amma Fatima ta tare a gidan Sayyidina Ali ba sai a watan Zulhijja. Sai a Zulhijja sannan ta tare a ɗakin Sayyidina Ali. Sannan kuma baraka ji yadda aka yi auren.
نعم. قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Da aka ɗaura auren, auren aka yi fa ba ambaci sadaki ba. Sai annabi ya ce da shi ba, in ha shay'a, ba ta wani abu. Ba ta wani abu.
قال: ما عندي شيء.
Sai da ta ce: Wallahi ban da komai ya rasu. Shi ban ma mallaki wani abu ba.
قال: فأين درعك؟
Sai annabi ya ce: Kukal hudamiya, hudamiya, ina wato garkuwan nan taka hudamiya. Alhudamiya mai karya kashi, ko alhudamiya mai kaifi, ko alhudamiya wanda ake haɗa ta, ake sassaƙa ta, ko ake kera ta a Banu Khuzama. Ina wannan takobin taka, ina wannan makamin naka, ba ta a matsayin sadaki. Ya ka bayar saboda mai rashin Sayyidina Ali ba shi da abin da zai iya sadakin da shi. Yar Annabi Muhammad. Eh, da wanda take ta fi kowa mutulan nisa wal murtaza taqaddumu zahra'i walau ala Maryam lil garra'i. Ko na Maryam ba ta kai Maryam ba, ko na Maryam ba ta kai Fatima daraja gun Allah. Na da Maryam ita ce farkon mace sayyidatu nisa'il alamina. Eh, shugaban matan duniya ita ce Fatima. Amma sadakinta garkuwa aka ba da a wannan lokacin. To dai aure ne kawai ake yi, tabarma ce za a bata da matashi da kwanan abinci, shi ke nan abin da za ka mata ɗaki ke sun tsaya. Yanzu ba kowaye babanta ba za a yi mata wannan kayan a kai ta ba. Alal akalli a ce an je mata da katifa ba kayan gado. To ko dukkanin sai an ji cewa an kawo matsiya ce yarinya. To ko na lokacin kawai jallar ruwa ne da buta da tabarma da mayafi da matashi da kwanan abinci za a haɗa a kai. Kyastun wuta ko ba ma a kai shi gidan. Za ka bata dirha, aka bata silke ko garkuwa, ita ce wato sadakin nata.
Ashe akan iya yin aure ba tare da an ambaci sadaki ba, nikahu tafwid kenan. Nikahu tafwid kisa da mutum zai auri mace, nikahu tafwid, an yi an daura aure da Malam Muhammadu ya auri, a ba wai kai ba aiki aiwa wani shekara 70 yanzu na 80 ne ba ko ya kai 80, ina za a ce wani aure yanzu? Ya daura aure da Alhaji Muhammadu, sai aka ce da wanci ba a ambaci sadaki ba, shine nikahu tafwid. Yanzu abin da yake kansa ya ambata masa sadaki kafin ya tare da ita, ma'ana kafin ya sadu da ita sai ya ambaci sadakin, amma ba lalle ya miƙa ba. Aure fa ya ɗauru, an ɗaura aure da wane da wane da wanci, sadakin nan gaba zai bata, amma ba ambata ba. Nikahun tafwid. Za ta tare a gidansa amma ba zai sadu da ita ba har sai ya ambata mata nawa ne sadakinta, shi ne nikahun tafwid. Sannan akan iya yin aure da abin da yake mai kima ba tare da an ba da kuɗi roba. Na baki gidana na Abuja shine sadakinki, duk shekara abin da ake karɓa na haya miliyan 15, kuɗin haya gurin shine sadakinki. Har sadaki yayi. To ka iya ce wata kuma jakinka da kake zuwa kake kai taki gona shine sadakinta, kuma yanzu wannan jakin ya kai 70,000, to shine sadakin nata. Kenan ya halatta. An fahimta? To ya halatta a yi sadaki da wani abu wanda an juya shi zai iya zama kuɗi. An fahimta? Sannan yana nuna mana irin kuncin da sahabbai suke ciki. Sannan yana nuna mana cewa yadda manzo Allah bai gallaza akan auren yarsa tare da fifikonta ba. To da haka zamani da mutane da kuma al'umma, amma shi idan zai yi gafa wanda yake ba da sun dai a sharka ukiyar, amma da aka zo kan yarsa sai ya ce ya kawo abin da ya mallaka, sai ya bayar. Kai ma ka iya ɗauka ka ba wa mutum ‘yarka ma, ka ba shi gida, ka ba shi jari, ka ba shi motar hawa, kuma ka ba shi ‘yarka. Shi kenan, ya danganta da mutuntaka da irin wadatarka da imaninka. Allah ba mu kan masu da riki masu amfani. Sai mu kwana nan.
رواه أبو داود.
Imam Abu Dauda da Nasa'i suka rawaita wannan hadisin da Imam Wasa Abul Hakim Abu Abdullahi mai sabu ya wace Abu Abdullahi ya ce hadisin nan ingantacce. Allah ba mu fahimta. Za ka inganta sadaki kuma a san yadda matsayin sadaki yake. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
نعم. وصفة المسح.
To an yi bayani akan abin da ake kira hufi. An faɗi abin da yakan iya zama hufi ne ake kira hufi. An faɗi bambancinsa da safa wanda mutane a yau suke ɗauka mutum ya shafa akan safa ya ce ya shafa akan hufi, wanda wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a cikin addini, domin addini ba ra'ayi ba ne, kamar yadda za mu ji sai na Ali yana faɗa, law kana ad-dinu bil ra'ayi la kana asfala al-huffi awla bil mashi min a'lahu min al-a'lahu awla min asfalihi. Shafi kasan huffi ya faci a shafi saman, in ji sai dina Ali. To ashe kenan addini ba ra'ayi ba ne, ba tunani ne na ka ba, ba kuma kiyasi ake yi da ka ba. Ba a kiyasi idan akwai nasi, la qiyasa ma'an nas. Yasa an yi bayanin me ake kira huffi, har aka ce za a zo da hukun dan a nuna wa 'yan uwa a gane bambancin huffi da abin da ake kira safa. Wannan shi ake kira huffi. Wannan ya yi kama da safa, ya yi kama da safa a matsayin kamar takalmi, amma shi fata ce, fatar wadda take ga ta jemammiya an jeme ta, jemammiyar fata ce ga ta an jeme ta, fata ce wadda yake jemammiya an jeme ta, ita ko safa auduga ce. Wannan ku shi ake kira hufi. Kuma ya rufe wa mutum idan sahu, idan ya sa shi zai rufe idan sahunsa, kuma gashi idan aka sa sai a yi tafiya da shi, kuma duk inda aka je aka je da shi za a yi tafiya da shi, a je inda za a je a dawo, kai ka ce takalmi ne. Ya zamo fata ne Kuma ya zama to fatar tsarkakakkiya, sannan ya zama an dukanci fatar, sannan babu yaga a jikinsa, sannan kuma zai iya yiwuwa ka yi tafiya da shi bisa al'ada. Shi yasa shi ake kira hufi. To kako safa ba ita bace ba, da haka duk wanda ya shafa akan safa ya tabbatar ba shafa ya akan hufi ba, ba hufi bace. Hufi ga yadda tsarin hufi yake a tsarin shari'ar musulunci. Saboda ka a gane bambancin shafa da kuma abin da ake kira hufi. Yanzu nan ka sa hufinka za ka iya yin sallah da shi, kuma in ka sa shi sai kai shafa a kai. A karan da ka sa shi kana da alwala, to in ka sa shi a kafarka shi kenan za ka iya yin tafiya da shi ka je duk inda za ka je tsawon kwanaki da aka ambata a cikin shari'a. Wannan shi ake kira hufi. Har yanzu da ka ba wanda zai motsa maka kafarka. Za ka yi tafiyar ka, to kana zuwa sai kai shafa da shari'a take yi, shi kenan ka bar abin ka a kafarka. Shi ake kira hufi. Amma yanzu mutum ya sa safa, ai ba zai shiga ɗaki ban ɗaki da ita ba. Shi kawai yanzu ka za ka shiga ban ɗaki ka fito. Kawai in ka fito, idan ka zo za ka yi shafa, idan da datti najasa a ƙasan, dole ka gusar da ita ka wanke. Idan babu najasa kuma shi kenan. Idan a ƙasa yake wajibi ka wanke, idan a sama yake mandubi ne ka wanke. Idan kai sallah da shi a ƙasa da najasa, kamar yadda za mu ji a cikin karatun, in kai sallah da huffi da najasa a ƙasa, a ƙasansa baka goge ba, baka wanke ba, sallah ka za ka maimaita ta har abada. Idan kai da nan a sama da najasa baka iya goge ta ko ka wanke ta ba, kai sallah da shi bayan kai shafa a kai, to inda lokaci sai ka maimaita wannan sallar taka. Wannan shi ake kira hufi. Na'am. Ina fata an fahimta. Galibi a nan sai ga ba samu ba ake ba, sai ka je ƙasashen musulmai wanda suka san addini sosai, sai ga yawanci ana samun irin wayannan. Mu yanzu ko babu shi, ba ma samu. Na'am.
نعم. وصفة المسح.
Sallah da addini ko sai sunna ta tabbata. Ba abin da ba a yi shi. To aka yi sallah ma bare tawafi, aka yi sallah da shi bare tawafi, shi ne hufi. Kaga idi ma da aka yi ruwa ai da shi muka yi sallah. Wancan sallah da aka yi sallah muka to da hufi ko muka yi sallah idin da shi. Aka tattaka duk inda za a tattaka, kuma aka je aka yi sallah tare da shi.
وصفة المسح.
Yadda ake shafa akan shi hufin nan.
أن يجعل يده اليمنى
Shine mutum ya sanya hannunsa na dama a saman hufin, hannunsa na dama a saman hufin haka.
من طرف الأصابع.
Daga ɗan ƙarshen ɗan yatsun ƙafarsa haka zai fara shafa. Ba wai kawai haka zai ciki ba. A hannunsa haka zai dora a kai.
ويده اليسرى من تحت ذلك.
Hannunsa na hagu sai ya sa shi a ƙasa. Haka ake. Ka kare shi. To haka ake. Hannun dama akan kafar dama daga ƙarshen ɗan yatsunka. Hannun hagu daga ƙasa, daga ƙarshen ɗan yatsun, haka za ka shafa hukun.
نعم. ثم يذهب بيده.
Zai jawo hannunsa haka.
إلى حد.
Ila Har zuwa ƙarshe, zuwa wuyan hannu da aka ce haddin kabai, zuwa idon tsawonsa, haka zai shafa.
حد.
Haka ake buƙata. Shi kenan ka shafa, haka ake buƙata. Shi kenan abin da ake so kai shafa a hukun. Kaga ibada ce, ba cewa kai sai ka ci cuta kamar yadda za ka yi alwala ba. A ibada ce kun ake nema ka zo da ita. Ka shafa haka, shi kenan ka gama shafa ka. Amma wata kai ci cuta da kake yi a sallah ko za ka yi alwala ba. Sa hannunka na dama a sama, hannunka na hagu a ƙasa, shi kenan sai ka shafa. Shi kenan kai shafa a kan.
نعم. وكذلك يفعل باليسرى.
To haka kuma zai yi a hannunsa ma na hagu ko a kafarsa ta hagu. Ita kuma ya zai yi?
ويجعل يده اليسرى من فوقها.
Sai ya sa hannunsa na hagu a sama.
واليمنى من أسفلها.
Hannun hagu dama shi ko sai koma ƙasa. Kaga an hakata. Dan na dama a sama akan kafar dama, na hagu a sama akan kafar hagu. Sai ya jawo ya shafa kamar yadda ya haka. Shi ke ya gama shafarsa. Don ka ga wata makaranta ba za ka iya ba. Kaga wanda sai wanke nan yadda ya wancan sai wannan, kaga ya saba kenan. Shi yasa jahilci yana da yawa a cikin al'umma. Abin da shiga shi a kusa kuma ana neman ka da shi, sai ga duk ba a sani ba. Ba wuce yana ta hankoran rayuwa a banza, ga abin da yake fundamental, tilas wajibinka ka san shi ka iya shi, sai mutum ya gagara yin sa.
ولا يمسح على طين في أسفل خف.
Ba a goge tako dan a ƙarƙashin kafar ka yake. Dan ka za ka yi sallah, ka yi shafa ka ce ba za mu goge taɓan nan, ba ruwan ka da shi.
أو روث دابة.
Ko kashin dabba, ko kashin dabba.
حتى يزيله بمسح أو غسل.
Har dai ya goge shi ko? Wala yamsahu ala tinin, ba zai shafa akan wato tabo ba. Idan da tabo a ƙasa, Ko da kashin dabbobi, to ya gusar da shi a kasan tafin kafarsa. Auren su dabbatin ko wato turosan dabba, hatta yuzilahu, sai ya cire goge wannan taban ko kashin, sai ya fitar da shi kafin ya shafa. Hatta yuzilahu bi masahin aw ghuslin aw ghaslin, ko dai ya shafe shi haka ko kuma ya sa ruwa ma ya wanke gurin inda najasar a jiki, sai ya wanke.
وقيل
Wasu malamai suka ce
يبدأ في مسح أسفله من الكعبين إلى أطراف الأصابع.
Zai fara shafa ne daga ƙasan ‘yan wato idan tsawonsa zuwa ‘yan yatsunsa, ma'ana zai ɗauko daga baya ne ya je zuwa ƙarshe, kamar yadda aka ce ya ɗauko daga farko ya kawo ƙarshe, wato nau'i na biyu. Wasu malamai suka ce a daga baya haka zai fara shafar yiwu haka.
نعم، لئلا يصل إلى عقب خفه شيء.
Wai ana min rutubatin, wai ta yiwu daga wani abu wanda yake ne na jasa ko wani rutubatin, abin da yake mai danshi, in ka kwaso haka ka da shi har zuwa haka, to wataƙila wani abu na wannan ƙasar ko danshi ya shige maka cikin kofur. To amma idan ka faro daga nan fa, ka ga me fitar da shi za ka ba za ka mai da shi cikin kafar ka ba.
ما مسح من خفيه.
Min khuffaihi min al-kashabi, irin abin da zai shafo daga ciyayi ko wani abu na ciyawa haka daga ainihin huffin nasa.
وإن كان في أسفله طين.
Amma idan akwai tabo a ƙarƙashin kafar taka, wato ƙarƙashin huffin naka,
فلا يمسح عليه حتى يزيله.
to ba zai shafa ba, wannan maimaici ne, ba zai shafi huffin ba har sai ya kusar da wannan taɓa na jiki, sannan sai ya shafa akan huffin nasa. An fahimta? Shi yasa malamai suke cewa idan mutum ya shafa akan huffi, akwai najasa a ƙasan huffin nasa, bai goge ta ba yayi, to yanzu in yi sallah, an faɗa ko zai ya sake wannan sallar tasa abadan. Amma idan a saman ne ya shafa ba tare da yayi ba, to ya maimaita sallah a cikin lokaci. Sai na Ali yana cewa da na Umar yana cewa da shafa akan addini ra'ayi ne, to da sai in ce a shafi kasan hufi ya fi amfani da a shafi sama. Yanzu da za ka zo a ka shafi kasan hufin ka ba ka shafi saman ba, yanzu sai ka sake wannan shafa ba ce ba. Saboda shafar saman hufin saman haka ka shafi saman shi ne farilla, shafar kasan mandubi ne. Yasa in kai shafi mandubi ka bar farilla, to ba kai samu wannan shafar ba. Yasa shafar saman shi ne farilla. Yasa ce da a ce addini ra'ayi ne, da sai ce a shafi kasan tunda nan ake tattakawa ko a kawai ibada ce haka aka ce a yi, nau'i ne na ibada. Allah ya ba mu fahimta.
Amin.
Allah ya ba mu gani.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم. وعن جابر رضي الله عنه قال.
An karɓo hadisi a to muna cikin littafin ba Riyadus Salihin, a Kitabul Ma'murat, babi da yake bayani akan fadlul ju'i, babun da yake bayani akan falalar yunwa a addinin musulunci, wa khushunatil aishi, da wato tsanani a cikin rayuwa. Mutum kada ya ɗauki rayuwarsa kullum higher class, kullum shi yana da higher test. Kada ka ɗauki haka a cikin rayuwarka, ka riƙa komawa baya kana taɓo rayuwar bayin Allah, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, gwargwadon yadda za ka ji cewa akwai waɗanda ba su kai ba, akwai kuma masu buƙatu wanda suka kasa a cikin al'umma. To muna cikin babi a cikin bayani akan yunwa da wato tsanani a cikin rayuwa. An karɓo hadisi daga Sayyidina Jabiru, Allah ya kare yadda a gare shi.
قال.
Sayyidina Jabiru, Allah ya kare yadda a gare shi, yace:
إنا كنا يوم الخندق نحفر.
Mun kasance muna haƙa gwalalo a ranar Handaku, sanda aka fito yaƙin Handak.
نعم. فعرضت كدية.
Sai ga wata fan dutse mai tsanani, kudiyatun fan dutse mai tsanani, irin farin dutsen nan wanda magirbi ko gatari baya iya faransa, in ya tsara ma ga wutar da take tashi, sai dai a sa masa nakiya.
Ai muna da irin wannan duwatsu ko da kayan hanyar nan ta to Fanisau ɗin ba ga nan Fanisau za ga irin wannan duwatsun mugirbi ko dundurusu ko da baya karya su, amma sai an samu lafiya sai ta tarwatsa su, har ma in za a yi sai a ce da mutane a matsa kowa ya bar gurin. Ba haka in kai hanyar Katsina sanda muna zuwa makaranta Nijar, shi ma za a ga da an je za a tare titi sai a fi awa 2 sai a sa nakiya sai a baro daga nan ya kai bakin titi kusan gurin da za a bari zuwa inda duwatsun suke, amma tare da haka wani zai tsalle daga ciki za ga har kusa da ku ya zo. Nakiya ce fa kan dutse wanda ko mai ka saka masa ba zai fashi ba, sai dai nakiya. To irin wannan kudiyatun din sai ta muka same ta akan tsakiyar inda manzo Allah ya shata yake a haka, kuma annabi ya ce kowa ya zo ga inda ya yanka yake kowa su zo su yi aiki. To mu a gurin mu in ji Jabir sai muka haɗu da irin wannan dutsen, muna dukawa wuta na tashi.
فجاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Aka gaza fasa wannan dutsen, sai ko suka kai kukan su gurin annabi. A jan bala'i ya bala'i tafi gurin manzo Allah. Eh, in matsi ya matsi tuno da annabi mana, shikenan ka kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi. Wani sahabi yana cikin bala'i, yana cikin rashin lafiya, kurjin sa ya kumbura a kafarsa.
فقالوا
Aka yi kurjin nan a fasa aka kasa, aka yi daga ce kai wai ba ka da masoyi da zaka iya kira ne a samu magani? Ce ni ko nake da shi. Sai ce wa Muhammada, yana kiran sunan manzo Allah sai kurjin ya fashe. Sahabi ne fa na manzon Allah. Ga kuwa ka ce da sahabi bai san tauhidi ba, yake kira Allah ya kira manzo Allah, sai ka zama wani fasiki. Eh, sahabi aka ce ka kira wanda ka fi so a rayuwar ka mana a kawo ɗauki, istigasa kenan. Yace wa Muhammada, an takara sai ƙofar ta fashe, kurjin ya tsiyayi. To da ya kira sunan masoyinsa, don bala'i ya bala'i tuna manzon Allah. Wannan nan ka ja waraka ta zo. Eh, da ka ji an shigo yanayi da ƙofar kun da salatin tuna jina, ne mu salatin tuna jina ko ne mu salatin dari da ko ne talaucin ma gaba ɗaya. Ko da ke duk wannan an ce biɗa ne ko to dai mun yadda sahabin ya faɗa. Eh, in bala'i ya bala'i sai su kira wanda suke ƙauna.
فقالوا
Sai sahabbai suka ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, ga wani dutse mai fan dutse wanda yake ya bujiro wani akan wannan hanya tamu fil khandaki, a cikin wannan ramu.
هذه عرضت فقال إنا نازل.
Sai manzo Allah ya ce Ana nazilu, na nan zan sauko. Yana tudu yana sama, su kuma suna kasa suna haka. Sai manzo Allah ya ce to ga nan saukowa, ma'ana zan zo inda kuke.
نعم. ثم قام.
Sai manzo Allah ya tashi ya miƙe.
وبطنه معصوب.
Miƙe wanda manzon Allah ya yana tsaye yana zaune, sai na ga ashe cikinsa daure shi yayi da tsimma ya sa dutse a cikin nasa.
ولبثنا 3 أيام.
Su suna rami, shi ko yana sama. Miƙe wanda annabi zai sai ya gani ashe a cikin manzon Allah dutse ne. Wa sadda min shagabin asha'ahu wa dawa ta tal hijarati kai shaham musraf al adami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وراودته الجبال الشم من ذهب عن نفسه فأرى أيما شممي.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Yace abun mamaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, duwatsun Madina sun nemi annabi ya yarda su zama gwal, ya ɗiba ya dinga tasarrufi da shi. Manzo Allah ya ce baya buƙata. Sai kuma gashi yana kwana da yunwa, sai ya ɗauko dutse ya ɗaure a cikin don ya samu ƙarfi. Karka ce wai rashi ne yasa annabi yake haka, ba rashi ba ne ba. Kamar kai ne gashi an baka ATM, ya baka pin number, kuma ya ce a dala account ne, dala account ne, ce alaka ta fike abin ka duk zan samu garin kwaki zan ci, na gode. Rayuwar a haka ta fi wa daɗi da ya baka dala account ɗinsa. Ba ka koma ta ka baka gaya mata pin number ka, ce mata pin number ka na ATM ɗinka kaza ne, gashi account number ka gashi kaza, sai ni kadai kawai. Manzo sallama ya ɗaure cikinsa da wato ainihin dutsensa. Wala fitna sanata ayyami.
أيام.
Jabir ya ce wallahi a lokacin kwanan mu 3 ba mu ɗanɗana abinci ba, ana annaba aiki kwana 3 ba a kai abinci ba shi ba. Dan Allah ka dubo wa'annan sahabban, daga safe zuwa yamma muke azumi a gigice, ba ma azumin bana. To su kwana 3 Suna aiki a gonar annabi ko inda annabi ya shata, amma ba a ɗanɗana abinci ba. Kana cewa za ka yi kafaɗa da kafaɗa da wa'annan mutanen? Wallahi ƙarya kake yi.
فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم المعول.
Ana yin haka sai manzo Allah ya karɓi dunduru, ya ce ku bani nan, tare da dutse a ciki da yunwar kwana 3 ba ɗanɗana ba. Manzo Allah ya ce ku bani dunduru.
فضرب.
Manzo Allah ya taka ya buga a cikin sa, fa ada kasiban fa hayala. Haba kankace bai wannan, sai gashi ya da karkace a bakin gurin. Duka uku manzon Allah ya, na farko ya rabe, na biyu ya tsake, na uku ya tsake, ya tarwatse gaba ɗaya a gurin. A hayala kasiban a hayala, nan da nan kawai wa karatin jibalu kasiban mahila, ba kamar gari sai ya fage a gurin. Haka manzo Allah sallama ya yi masa.
أو أحيما.
Au a hayama a wata ruwaya kuma.
فقلت.
Fasharibuna shirban him, ga sun sha sha na a siri siri, haka wannan dutsen ya tarwatse. Allahu akbar. Haka manzo Allah, wato annabi maka shaja'atu, ƙarfin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a hada ƙarfi da irin wannan ƙarfin. Eh, ƙarfin sadauki wanda yake fada da mutum 10, duk mutum da zai kar mutum 10, to irin wannan ƙarfin mutum 40 annabi gare shi. Haka manzo Allah yake. Da za ta yi karɓa yana dukawa sai gurin ya tarwatse. Shikenan aka samu hanya, aka yi da ana ɗebi wannan burintin da garin da abin, aka samu hanya. Manzo Allah ya buɗe hanya tare da yunwa. Karka ce wai yunwa, kai abincin ba ƙarfi yake ba manzo Allah. Kai ne in kashi kake ƙarfafa, amma shi a abitu inda rabbi yabitu inda rabbihi yut'imuhu wa yasqihi. Haka manzo Allah yake.
فقلت.
Sai Jabir ya ce, ya ma'aikin Allah,
يا رسول الله، ائذن لي إلى البيت.
Ya fahimci manzon Allah yana cikin rashin abinci, tun daga shayi ya sa dutse a cikin sa. Sai ce ya Rasulullah, yi min izini in koma gida mana yanzu.
فقلت.
Sai annabi ya ce fa qultu, sai Jabir ya koma gida. Ma'ana annabi ya ce masa babu laifi, wai ana aiki. Manzon Allah to ina da uzuri, a ban dama in je gida. Manzon Allah ya ce aje. Sai ya tafi, yana zuwa.
فقلت لامرأتي.
Yace sai ya ce da matarsa,
رأيت بالنبي
na ga wani abu a wajen manzon Allah wanda ban taba gani ba a zamana da shi. Sai manzon Allah ɓoye damuwar da yake, ba bayyana ta yake ba. Yau ba tashi ba, abu Allah dan samu mun mana baya yi, ana cikin lalura da Allah dan kawo kaza, baya yi. Ɓoye wa sahabban sa yake yi, baya bari su gane. Saboda in babba shugaba ya nuna karaya, to ai gaba ɗaya runduna ta kare. Aka ba zai taɓa nuna musu karaya ko gajiya ko wani abu ba. Za a wuni a kwana ba a ci ba, kuma ya tashi gaskiyar sa da kai dan wani abu ne, ai babu komai, da shi kenan, ni azumi ma dawa nake. Ina sai ya kore ko ya ga wasu gwarzantaka da jarumta.
ما في ذلك صبر، أعندك شيء؟
Yace na zo na a gurin manzo Allah da abu da ba zan iya haƙuri ba. Kina da dan wani abu na abinci?
نعم. فقالت.
Sai wannan mata mutum ya kirki sai ta ce, Wa ana ina da sha'ir ɗan kaɗan, ƙwayar sha'ir kaɗan, wa ana da wata akuya wadda take ba za ta iya tafiya ba ma saboda rama.
عندي شعير. فذبحت العناق.
Jabir ya aiko shi kenan an samu abinci, ga sha'ir ga akuya. Sai na kama wannan akuya na yanka.
وطحنت الشعير.
Na kwaɓa wannan sha'ir, aka daka shi, aka barza, ya zama gari. Ya ce sai na kwaɓa gurasa da shi.
حتى جعلنا اللحم في البرمة.
Sai muka ɗauki naman akuyan nan, wannan raman miyar kanjamammiyan, an ce ana akuyar da ko tashi ba ta iya yi ta tafi saboda yunwa. A to ba sai ka ta hujja ka ba akuyar ka ba. Eh, to irin wannan akuya aka yanka, sai ya sa ta a cikin tukunya ana dafawa. Annabi yana son romo na nama.
ثم جئت النبي
Da ya ga tukunya ta kusa da ruwa da nama, sai dawo ya taho gurin manzon Allah.
والعجين قد
Kadin kasara, an yayyanka wannan garin alkamar na shayar din.
والبرمة بين الأثافي.
Ita kuma wannan tukunyar tana kan duwatsun murhu uku a safi, duwatsun murhu uku. Kai da ke zugar ne a gidanka wasan duwatsun murhu ba. Eh, da gas kake amfani, wasan duwatsun murhu ba. Da duwatsu ake sa ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, sai a ɗora tukunya a kai, a iza wuta a nan, a iza a nan, a iza a nan, haka za ka nan da nan abinci ya dahu. Yanzu kiraren ma ya zama tashin hankali. In ba ko da kai bai na za ka samu ana girki yanzu da itace? Duk an kowaye da gas ko kananzir ma ya gagari mutane ko kwal.
قد كادت تنضج.
Ya ce ta kusa nuna, naman ya kusa da ruwa.
فقلت.
Sai na zo gurin manzon Allah, sai.
Sai na ce,
أعيم لي.
Ina da ɗan wani guntun abinci ya Rasulullah. Shi ne ko an yi mu.
نعم.
Wato tasgiri ne na da'am.
Na'am.
Ina da wani guntun abinci ya Rasulullahi.
فقم أنت يا رسول أو رجلان.
Wa rajulun aw rajulani. Ina neman alfarma kai kadai, ko ba za ka iya zuwa kai kadai ba, ka nemo mutum ɗaya ko biyu ku taho a ci abinci. Na ga halin da kake ciki. Wannan fifita wasu kenan ga manzon Allah. Bai tuna kansa ba, kwana 3 ya ce ba mu ci ba, amma ganin annabi ya manta yin wasa ya koma ƙoƙarin taimakon yadda zai ga ya yayi wa manzon Allah wannan damuwar. Yana da mata, yana da 'ya'ya, duk bai fita kansu ba, kawai ta yaya za a yi manzon Allah ya samu. Ka da suke bibita annabi. Yanzu ban an ce ka bani sadaka dan annabi, ₦5 ko 10 ita ce za ka ɗauko, ba 1000 ko 500 ba.
نعم. قال.
Sai ya ce, Manzo Allah sallama sai ya ce, nawa ne abincin?
كم هو؟
Abincin guda nawa yake da zaka ce da ni da mutum ɗaya ko biyu?
نعم. فذكرت له.
Sai na ga ai ƙwayar sha'ir ce haka aka ɗebo ragowa ya Rasulullahi, da wata 'yar akuya aka yanka maka.
فقال.
Sai manzo Allah ya ce, kasirun tayyibun.
طيب.
Wannan abinci ne mai yawa ko mai daɗi. Haka nama? Ai abinci ne mai yawa ko mai daɗi.
قل لها لا تنزع البرمة.
Sai annabi ce, to ki sauri koma gida ka ce kar ta sauke tukunya. To za a gwada kenan, za a nuna mu'jiza. Je ka gaya mata kar ta sauke tukunya.
نعم.
Wala al-khubza min at-tanuri hatta ka ce kar ta sauke gurasa daga wannan wato tanderin a sai na zo.
ولا الخبز من التنور نعم.
Annabi zai gwada mu'jiza kenan.
نعم. فقال.
Ya ce Jabir ya ce, Faqala, ai sai manzon Allah ya ce, qumu, kowa ya zo.
قوموا.
Faqama al-muhajirun wal ansar, mutan Madina da mutan Makka, duk wanda suke wannan filin ake aikin.
المهاجرون والأنصار.
Annabi ya gayyace su zuwa ci abinci. Jabir ya shirya abinci a gidansa.
نعم. فدخلت عليها فقلت.
Yace sai na shiga wajenta nace,
ويحك.
Eh, baki haka.
جاء النبي صلى الله عليه وسلم
Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho da mutan Madina da mutanen Makka tare da kowa da kowa akan wanda yake ɗin tukunyar taki, ce wallahi yau za mu ji kunya a gidan nan.
قالت.
Sai ta ce, To tambayar da yayi ta ba shi labarin abin da aka dafa?
هل سألك؟ قلت نعم.
Sai na ce ƙwarai. Cewa ai menene abincin, na gaya masa.
نعم. قال.
Sai ya ce,
ادخلوا ولا تضاءوا.
Suna cikin wannan tattauna da matarsa sai ga manzon Allah a gida. Manzon Allah ce a shigo a hankali banda turereniya.
نعم.
A shigo a hankali banda turereniya.
فجعل يكسر الخبز.
Sai manzon Allah ya haɗu da hannunsa mai albarka. Yana ɗauko gurasar a cikin tandiri yana yagawa, yana ajiyewa, yana yayyaga ta. Yasa ba a sa wa gurasa wuka, ka gaya wa mai naman wuko. Yayyaga ta ake da hannu.
نعم.
Ita gurasa ba a sa mata wuka, yayyanka da hannu ake fuskanta.
نعم.
Haka wanzu Allah ya fuske ta da hannu.
Na'am.
Sai ya jejjera a faranti ya zuba.
نعم. ويجعل عليه اللحم.
Sai manzo Allah ya ɗebo nama daga cikin wannan tukunyar yana farfaɗawa roman akan wannan gurasa.
ويخمر البرمة والتنور.
Ana haka idza akhadha min da zarar annabi ya ɗiba, inda ya ɗiba sai aga ya kuma cika. Gurasar da aka ciro, inda aka ciro sai aga wata a wurin.
ويقرب إلى أصحابه.
Sun ma yanzu manzo Allah sallama in ya zuba a kwanan, ka ji fa sai bi qaumi khadimahu, sai kuma ya ɗauko kwanan ya miƙa ya tafi ku miƙa kasuwa ne.
نعم.
Shi bai ba ta kansa yake ba, shi kuma ta tasu yake.
ثم ينزع.
Sai manzo Allah ya koma ya ƙara yago wata ya raba.
فلم يزل يكسر.
Manzo Allah bai gushe ba yana ciro gurasa yana yaga ta tsakanin sahabbai, yana zuba miya da nama.
حتى شبعوا.
Har sai da kowa ya koshi a cikin su.
وبقي منه.
Kuma gurasa tana nan a cikin tanderu, naman yana nan a cikin tukunyarsa. Sai manzo Allah ya ce da ita, wa ki ci, ki dinga bayar da kyautar nama da abincin, ki ci ba zai kare ba, ne miki arziki da waman.
فقال. كلي هذا وأهدي. نعم. فإن الناس أصابتهم مجاعة.
Mutane yunwa ta dame su shi yasa, amma dai gashi kowa ya koshi, wanda ya zo ki zuba masa ya ci. Haka wanda Allah ya tafi ba musu kwanan abincin su cike da naman su da gurasar su, amma waɗanda suka zo mutum 1000 da motsi suka zo suka ci wannan abincin, 1000 da motsi suka zo suka ci wannan abincin saboda mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim suka rawaita hadisi.
نعم. وفي
A wata ruwaya ta sayyidina Jabir yace, sanda ake haka gwalalo,
قال جابر. لما حفر الخندق رأيت بالنبي صلى الله عليه وسلم
abin da ake cewa gwalalo wani bai sani ba, fadala. Da a duk Kano a kewaye take da me? Da fadala, banda yanzu da aka cinye fadalar ta koma gidaje ko.
Amma da duk Kano fadala ce. Da ka wuce daga fadala kana zuwa ƙofar ruwan nan, wannan ƙofar da kake gani har yanzu da alamar fadala, shi aikin ginin bai zo gurin ba wata kila. To da aikin ya zo za ka yi ta koma ta zama labari. To wannan ƙofar sai dole in ka taho ta nan za ka shigo. Ka taho Bici ko ɗan batta ko ma ina ne, to ta nan in ka biyo to sai dai ka shigo ta ƙofar ruwa. In baka zo ta nan ba za a buɗe maka ƙofa ba. Sai sa akwai sarkin ƙofa ko ina. To ita ake cewa walalu.
فانكفأت إلى امرأتي.
Manzo Allah sallama ra'aytu bin nabi khamasa, ya ce sai na ga manzon Allah da yunwa da daukararren ciki.
فانكفأت إلى امرأتي.
Sai na gaggauta na tafi wajen matata.
فقلت: هل عندك شيء؟
Na ce da ita: Da Allah kina da wani abinci?
فإني رأيت برسول الله صلى الله عليه وسلم
Kamasan shadidan, na ga yunwa mai tsanani a tare da manzon Allah, dan har dutse annabi ya daura a cikin sa.
فأخرجت إلي جرابا
Fi sa'un min sai ta jawo min buhun abincin dan ragowar da ya rage na abinci, sai daga sa'a ɗaya ne. Kaga bambancin wancan hadisin. Wannan hadisin bai ambaci sa dutse a ciki ba, amma kuma gashi ya ambaci me adadin abincin sha'ir din, kwano guda ne na sha'ir, kamar ka ce kwano guda na alkama ya ishi mutum 1000.
ولنا بهيمة.
Dajinu, muna da wata akuya ta gida wadda ba ta iya yawo, ita ce dajinu.
فذبحتها.
Sai na yanka ta, inji Jabiru.
نعم. وطحنت الشعير.
Ita kuma ta babbaka sha'ir din, ma'ana ta yi sha'ir kamar gurasa, ta tandirinsa.
نعم. ففرغت إلى فراغي.
Ta gama da gamawarta.
نعم. وقطعتها في برمتها.
Na gama yanka akuya na shirya, ita kuma ta gama kwaba kullun gurasa.
نعم.
Waƙa na su fi wata ne yanka na zuba a tukunya.
ثم وليت إلى رسول الله
Jabiru ce sai na tafi gurin manzo sallallahu alaihi wasallama.
فقالت: لا تفضحني الله صلى الله عليه وسلم
Sai ta ce: bi rasulillah wa man ma'ahu. Dan Allah Jabiru, in ji mata ta haba ma mijina, kaka kunya ta wajen manzon Allah da suke tare da shi, wannan abinci zaka ce manzon Allah ya zo ya ci? Haba Jabiru.
فجئته.
Sai ni ko da naje, sai naje gurin manzon Allah, sai ne manzon Allah rada, ma'ana magana kan kasa kasa.
نعم.
Sai na ce da shi: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, Inna qad zabahna buhaimata, mun yanka maka wata yar akuya mu da muka mallaka.
ذبحنا بهيمة. نعم. وطحنت.
Wa dahanat sa'an min sha'ir, mun ita kuma matata ta yi maka gurasa sha'ir.
نعم.
Kana inda na wanda ya rage mana.
نعم. فتعال أنت ونفر معك.
Anta wa nafarun ma ka zo da kai da ɗan wasu mutane a cikin jama'an nan, ku zo a ciya Rasulullahi, zaman nan ni ba zan ji daɗi ka zauna da yunwa ba.
صاح رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai ko manzo Allah ya ɗaga murya a wannan guri ya ce:
يا أهل الخندق.
Ka gani, ka ga wancan al-muhajirun wal ansar nan ba zai ce ya ku duk wanda yake faɗin gurin nan.
إن جابرا قد صنع سؤرا.
Fa hayya halla bikum, Jabiru ya yi mana abinci da wato ainihin ragowar garin da ya rage a gidansa. Kowa ya taho, ina gayyata ku a zuwa jiya ci.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تنزلن برمتكم.
Sai manzo sallama ya ce da Jabiru: Kada ku sauke tukunyar daga kan wuta.
ولا تخبزوا عجينكم.
Wala tukhbizanna ajinakum hatta aji, kar ku gama kwaba tanderun ku saka har sai na zo.
نعم، حتى أجيء.
Shine har sai na zo.
فجئت.
Jabiru ya ce sai na zo gida.
وجاء النبي صلى الله عليه وسلم يقدم الناس.
Sai ga manzon Allah ya jawo ayari yana gaba, ana bin manzon Allah a baya. Haka za mu ranar alkiyama. Yana gaba muna bin a baya. Haka zai kai mu gaban Allah mu tafi aljanna.
حتى جئت امرأتي.
Har sai da aka zo wajen matata.
فقالت: بك وبك.
Sai matata ta ce: Dan me za ka yi mana haka? Kai da nace kawai dan abin da bai kai ya sauka sa a yi wannan gayya a dawo.
فقلت:
Sai na ce: kada fa altul ladhi qulti li, na faɗa abin da kika ce in gaya wa annabi, abincin ba yawa, haka na gaya annabi. Ka san matarka ta fi jin kunya a zo gidanka a rasa abinci, kawayenta ko ƴan uwanta ko abokanka, a zo a ce an rasa abin da za a ci, in dai ba marowaciya ba ce matarka. Eh, a yi baki ba ka ba su ruwan da za a sha, a yi baki a kasa musu yin abinci. Ita matarka so ake yi da an yi bako ta gaggauta yin abin da za ta faranta wa bakon na rai shi. To albarkacin bakon sai Allah ya wadata ku a gida. Amma in ta ɓoye abincin, to ta ɓoye arziki mai yawa wanda zai same ku a gida. Sai za ka samu mace mai ungo ba albazzara ba kuma. Kar ka samu ruwaciya. In ka samu ruwaciya ba kama ba ta wata abincin kirki ba. Sai ta zo gidan Allah sai a ji hajiya sun zo, sai za a yi musu abin da za a yi, sai kaga ana rarragewa, ba za a yi mata ba.
Kar ka samu ko almubazzara, ka kawo madara, kafin wani lokaci a ce madarar ta tsare, kawai ta yanzu ta ɗauko musu gwangwanin madarar ma ta ajiye musu akan tebur dan ta nuna musu tana cikin daɗi da nema. Almubazzara kenan.
فأخرجت عجينا.
Sai ta fito da wannan kullun.
فبصق فيه وبارك.
Abinda ba ya can ba, yace sai manzon Allah yayi tofi a cikin wannan kullun, yayi masa ne ya sa masa albarka.
نعم، ثم عمد إلى برمتنا.
Sai kuma manzon Allah ya ce ina tukunyar take? Ita ma manzon Allah ya je gabanta, yayi tofi da biyan bakin sa mai albarka, ya sa mata albarka.
ثم قال.
Sai annabi ya ce: Ud'i habizatan faltahbiz ma ake kirawo mai aikin gurasa ta zo ce ta zuba gurasan nan.
ادعو.
Sai aka je aka kira mai aikin gurasa, ta dinga saka gurasa, ta dinga saka gurasa, kulli yake karewa.
نعم.
Wa qadahi min burmatiki wala tazil, kunna wuta a cikin wannan tande a fi a cikin tukunyar take, kada a sauke tukunyar.
وهم 1000.
Mutum 1000 annabi ya zo da su.
نعم.
Fa uqsimu billahi, ya bi ce na rantse muku da Allah.
لأكلوا حتى تركوا.
Sai da mutum 1000 suka ci abincin nan na sa'a guda da karamar akuya ramanya, kuma kowa sai da ya koshi.
وانحرفوا.
Kowa ya juya, aka koma aka ci gaba da aiki.
وإن برمتنا
Hakika wannan tukunyar tamu tana zazzaban nama kamar yadda aka yanka akuya, tana nan a ciki.
وإن عجيننا ليخبز كما هو.
Tukunyar da muka yi gurasa tana nan cike dam da gurasa da kullun gurasa, ɗiba ake yi bai kare ba, sai da mutum 1000 suka ci suka kare. Malamai suka ce duk wanda ya yi aure, kafin a dafa abinci a gidansa ranar farko, ya yi tawassuli da ɗebo ruwa a kwano ko a wani abu kafin a fara dafa abinci, sai Allah ina tawassuli da albarkacin addu'ar manzon Allah a gidan Sayyidina Jabiru, ka sa albarka a cikin kwanan gidana. Sai ka tufa, sai a ɗan daga kofi ne ko abinci a sha. In Allah ya ba za a sauke kwano a gidanka ba, sai dai a je restaurant a siya dan sha'awa, amma ba dan gajiyawa ba. Wannan falala ce mujarrabu kuma sadaka ce. Na a wani irin kara'i ka samu an gama ne abin da ba gamawa ake ba, sai a yi sauri a sake dan a tabbatar, sai a yi ƙari dan a tabbatar, sai a yi sauri a ƙari. Wanda bai yi ba yanzu ya ƙara ka sai ya tabbatar kuma ya nema har bayan baya. Amma in da can ko garke ba kai mata ba, ka ga yanzu sai ka zo ka yi ƙoƙari ka yi mata dan a samu da ita da ƴan uwanta. Allah ya sa mana albarka.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.